A tsakaninsu cikin ainihin ma'ana lura da kula da ainihin kamewa da amana da ainihin amincewa irin ta ainihin tashi na addini. Allah ainihin ya ba shi riko da addini da kiyayewa da shi da kuma halaye da laduba tsakanin wa'annan mahaifa na shi. Daga Shehu Tijjani ya samu ainihin ma'ana tashi lura mai kyau wadda shike tsakanin iyayensa bayan Allah zaɓaɓɓu. Sannan yana da ainihin sifa, Allah ya ji da shi, sura ainihin ta halitta mai kyawu, tunani mai kyawun ainihin halitta wadda shike farin mutum amma wadda ainihin surka da ja. Idan aka yi fari kaɗai baya kyau sosai, in aka yi ja ma baya yi, sai sun haɗu. Farin ne yake ainihin haɗe da ainihin ja. Wannan shine a cikin Larabawan ma ainihin wannan launi shi fi kyawu, shi fi ainihin ƙayatarwa. Tunani mai madaidaicin ainihin tsayi, ba za a ce masa ainihin tsayinsa wadda ya wuce iyaka ba, ba za a ce shi gajeren mutum ne wadda ainihin wuce iyaka ba, matsakaici mai kyawun ainihin gani. Allah ba shi ainihin kyawun magana, ya ba shi ainihin fasaha irin ta harce idan ainihin yana magana. Mutum ne ainihin mai muhibba, akwai ainihin natsuwa, akwai jin kunya da girma da girmamawa irin abin da addini yake so. Duk wannan ainihin halayen na Shehu Tijjani sifofinsa ne. Nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin ainihin rayuwarsa, in ana faɗan dama ainihin tarihin bayan Allah, to sai shigo da maganan karatu. Karatu ya faro shi a gaban su iyayen nasa nan, ma'ana baba da ainihin mama, da mahaifin da mahaifiya ɗin. Karatun Alkur'ani, daga nan aka miƙa shi zuwa ga ainihin malaminsa Muhammad bin Hamu, ma'ana shi kuma ya kiyaye shi ainihin kiyayewa mai kyawu. A lokacin da Shehu Tijjani da shekara ainihin 7, ma'ana karatunsa na Ƙur'ani ya kammala, ya kyautata kamar yadda ainihin bayan Allah ainihin aka san su da shi. Na Shehu Tijjani ya shagala da neman ainihin ilmai, ilmai irin na usul da far'iyya da adabiyya, ya same su har ya zama shugaba a cikinsu. Idan an ce ainihin ulumul usuliyya na asali da far'iyya na rassa da adabiyya, to Allah har ya dawo da shi ainihin shugaba a ciki, ma'ana zaman to goni akan kowane fanni. To shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ma'ana ya sake ainihin karatu a gaban ainihin ma'ana malamin sannan wani wanda ake cewa ainihin Ibnu Abi Afiya Almalawi, ma'ana a wurin fannin karatu ainihin irin na fiqh ɗin, Shehu Tijjani ya karanta Muktasar da Shehu Khalil, ya karanta Risala, ya karanta ainihin Muqaddimatu Ibnu Rushdin, ya karanta irin su wannan Akalari da ake fara mana karatu da su a nan. To ma'ana wannan abubuwa da sun gudana, Shehu Tijjani radiyallahu anhu a cikin neman iliminsa, wani abu ya faru ne shekara ta 1162. Daga nan ma'ana yanzu ya fara karatu a gida, zai fara kuma fita waje. Tijjani Allah ya da shi ya tafi wani gari da ake cewa ainihin Jabal Zaitun, ya yi karatu a can, ya karanta ainihin tajwidi irin na Qur'ani. Wannan abu ya faru ne a shekara ta 1171. Na ne tafi ainihin Fas, ya je saurari ainihin karatun hadisi a wurin wani malami. Ma'ana akwai wani sheik da ake cewa ni At-Tayyibul Wazzani da Sheikh Ahmad ani As-Saqali. A can ainihin ya karanta ainihin sahihaini, ma'ana Buhari da Muslim, wadda har ya ainihin haddace su ala zaharil qalb, kamar yadda ainihin ya haddace ainihin manqul da ma'qul. Manqul abin da aka ciro, ma'qul abin da hankali ke fahimta. Duk wannan ainihin wadda suka karanta ainihin Muniyatul Murid duk ya kawo waɗannan abubuwa. Amma na dai tafiya ta yi tafiya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, iyayen sannan sharifan nan guda biyu da Allah musu rasuwa, sai aka yi ainihin wani ɗa'un, ana wani ainihin annoba ta zo a wannan ƙasa a lokacin. Shekara ta 1166 aka yi wannan annoba. To sai ainihin da jatumar da mahaifin da mahaifiyar duk sai suka rasu a lokaci ɗaya. Rahimahum Allah rahmatan wasi'a wa askanahuma alal jinan. To haka da yani ya faru, ma'ana su bayan Allah suna gama da irin wannan jarabobi. Kamar in ka lura, shi sallallahu alaihi wasallam shi kama ya tashi dama a marayan ne. To amma Allah yana nufin zai bayyana wasu abubuwa na girma da ɗaukaka da baiwa a gare su, shi yasa wasu abubuwa ne suke faruwa ɗin. Dan haka Shi ainihin an haife shi da wasu wadda su ba cika jin labarinsu ba. Akwai ainihin mace da ainihin namiji, ɗaya ana ce masa ainihin Muhammad bin Umar, ɗaya kuma ana ce masa ainihin Sayyida, ɗaya kuma ainihin Sayyida Ruqayya, ita ta fi shi shekaru hakan nan. Da duk ainihin ‘ya'ya ne a wajen ainihin mana a gare shi. Shi Shehu ce ainihin raular manzon Allah, sannan kuma ya ziyara. To a nan ɗin ya gamu da ainihin wani ƙudubi mai girma, ana ce masa Muhammadu ibn Abdulkarim As-Samman. To wannan ainihin wali a Madinatul Munawwara, a nan Shehu Tijjani ya karɓi ainihin asirai, asrar da yawa. Sannan sai shi ne yake ba da wa Shehu labari cewa ainihin kai ɗin kanka baka san kanka ba, amma ainihin ga yadda kake, ga yadda kake, ga yadda Allah zai dawo da kai a gaba nan. Ana ake cewa shi wannan shi ainihin Abdulkarim As-Samman ɗin ya laƙana Shehu ɗariƙa ta Takkalwatiya, yawa Shehu bishara cewa Allah zai sadar da shi zuwa ga makami na Qutbul Jami. Daga nan ya nema a wajen wannan Shehu Abdulkarim As-Samman radiyallahu an cewa ne ya zauna a wajensa ɗan wani lokaci mana, yana so su ɗan zauna. To Shehu sai ainihin yayi uzuri ya ce a kamar izini in tafi da ainihin karabka yan uwana mu tafi aikin haji kawai. Wa adana lahu al-qutbu fi ma talaba wa safara ma al-hujjaj wa raja'a ba'da hajjihi ila baladi.
Bayan an yi aikin haji an gama, sai ya dawo ainihin garin ainihin Maghrib, ma'ana ya wannan yamma kenan. A nan da subhanahu wata'ala ya hukunta masa da samun ainihin wani fatahi a hannun ainihin shehi min al-mashayikh alladhi iltaqa bihim, kamar yadda ainihin ya riga da ya shuɗe a shekara ta 1990. To nan da Shehu Tijjani ya fuskanto Tilmisana har zuwa ga ainihin garin ainihin Sabbun ɗin nan, zuwa Shallala a can Sahara, ma'ana shekara 1190 ya zo wannan wuri. Da aka zo ainihin hijira tana da shekara 1196. A wannan wurin ne fa Allah subhanahu ta'ala ya hukunta shi Tijjani samun ainihin fatahi mafi girman nan. Ay faqala Allahu lahu bil fatihi fihi ma, anan ne fara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qazata la manama. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin a fili, ma'ana ainihin gaba da gaba. Anan ne inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ayyana masa wannan wirdi nashi a wannan lokaci. Wa ayyana lahu alwirda hina idhin wa qala lahu da kulla shuyukhika wa zar ana murabbika wa shaykhuka al-abar wa qala anta warisi wa hibbi wa waladi haqqan bi ghairi atabin. Suka wannan magana da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ainihin kai annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan shehunan can da kai ta fama da su cewa ka ajiye su a gefe, ka bari cewa ni ɗin nan da kai ni ne shehin ka, ni ne murabbinka, sannan kai din kuma warisi na ne, kai din kuma hibbi masoyina ne, sannan kai ɗin nan kuma ainihin ɗana ne, ma'ana jika ne ainihin tabbatacce ba tare da ainihin wani abu ma duka. To a nan ne annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi ainihin wurdin nan. Abin da ya fara bashi, ya bashi cewa ainihin a yi istighfari 100, a yi salatin annabi 100, da shi aka fara bashi. Cewa to wannan an baka, kai ma kuma ka ba wa mutane. Aka umarce shi ainihin ci gaba da ba mutane lokacin istighfari 100, salati 100 kawai. Aka zauna ainihin ana haka wani ainihin lokaci can. Shi yasa a wannan wuri ake yi Shehu Tijjani yana wata magana, yana cewa ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke ganin sa ruhi wa ruhu sallallahu alaihi wasallama, sai ya nuna musu ya ce ainihin ka hakaza, ya haɗa ainihin mana ya tsunsa. Sannan sai yake ce musu ainihin ruhin sallallahu alaihi wasallama tumiddu rusula wal anbiya, ai ruhin manzo sallallahu alaihi wasallama yana madadi ne ga manzanni da annaba alaihi salat wassalam. Amma ni kuma Shehu Tijani wa ruhi tumiddu al-aqtaba wal arifina wal awliya min al azali ila al abadi. Ni kuma nan Shehu Tijani kuma matsayina ina madadi ne wa aqtabu da arifina da auliya'u, wannan abun ba zai gushe ba tun azalu ne ha ila al abadu. To Shehu Tijani ya faɗi wannan zance saboda ainihin tabbatar da wannan. A shekara ta 1200 daidai, a lokacin ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cika Shehu Tijani ɗaya ainihin hailala ɗin, ya ce masa to an ƙara ma yanzu hailala 100 akan wannan istighfari 100 da aka baka da salati 100 nan, to yanzu ainihin an cika ta maka ainihin hailala 100. Ma'ana yanzu ainihin abun tun wancan ya faru shekara 1196, wannan kuma yanzu an cika ta masa ne ainihin a shekara 1200. Ma'ana ana ta yin wannan, kaga akwai an samu shekaru tsakani tukuna. Don haka yayin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ainihin umarci Shehu Tijani cewa ya sassauko ya zo ya amfani halittar Allah, a lokacin na shi Shehu Tijani radiyallahu anhu sai yake cewa kai manzo sallallahu alaihi wasallam kai ƙofa ce ta samun tsira ga kowa ma da kowa. To ni ma ne ina a nema na nema da kamin izinin haka. Annabi ce kai ma na maka izini, kai ma ka zamanto kai ma ainihin ƙofa ta samun ainihin tsira na kowa da kowa din. A lokacin Shehu Tijjani sai ci gaba da ainihin ma'ana ainihin yawo yana ainihin laƙana mutane wannan ainihin wirdi na shi. Shine bayan ainihin da can ɗin Shehu Tijjani yana yakan ɓuya, yana ainihin ɓuya saboda bai samu izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na yayin da ainihin Shehu Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ya masa idlaki a cikin komai, to shikenan kawai sai ya aje komai, sai ya bayyana, sai ya ci gaba da amfanan ainihin halittu gabaki ɗaya. A ainihin wata rana 17 ga Rabiul Awwal shekara ta 1213, Shehu Tijjani radiyallahu anhu nan da sai ya fuskanto dawowa zuwa ga ainihin ahalansa Da sashin ainihin almajiransu. A cikinsu akwai Muhammadu da Mishiri, akwai shi Shehu Ali Harazimi. Daga ainihin Ibn Samguna ɗin can ainihin ya taho wannan wuri, har ya zo ainihin Madinatu Fas, ya zo ya shige ta, ma'ana ainihin a wannan a Rabi'u Sani, shi daga Rabi'u Sani a wannan shekara a nan ne Shehu Tijjani sake dawowa wannan wuri ɗin. Nan ne kuma ya aika manzonsa zuwa ga ainihin sarkin nan, Sarki Suleiman, yana ba shi labarin cewa to shi fa ya yi hijira zuwa gare shi, yana so kuma ainihin makwabtaka ainihin da shi da sauran abubuwa da suka gudana. Malamai ba su cika da tsawaita ba, saboda kar ainihin a irin nan ba a tsawaita ba, amma ainihin an yi littafin ainihin shi Shehu Sani Kafanga, shi ainihin ya kakkawo abun ainihin filla filla. Amma ainihin na Shehu Ba'i wadda ainihin ya rubuta, na Shehu Hassan Dem, su duk ainihin sun faɗaɗa, sun kawo shi da yawa. To wannan ainihin talkisi ne, shi yasa ba su cika faɗaɗawa ba. A taƙaice da Sarki Suleiman ya ba Shehu Tijjani ainihin gida ya zauna, ana ce masa ainihin Darul Miraya, ya zauna ainihin a wannan wuri, ainihin a nan Ibnu Abi Samgun ɗin. Shehu Tijjani ya zauna ainihin Abi Samgun shekara 14 yana zaune a wannan wuri ɗin. A lokacin wancan sarki ya wuce, sannan ainihin wani sarki ya zo ya sake ainihin ma'ana sarauta, suka ci gaba da zama tare. Yayin da abubuwa suka kai suka kai dai, sai aka dawo ana ainihin kaman ba a daidaita da wancan sarki ba. To sai shi Shehu Tijjani yake ma shirin ko yana so ma ya yi ainihin ma'ana hijira ya koma Sham. A taƙaice dai shi ainihin babban ainihin almajirin sannan Shehu Aliyu Harazimi, a ainihin shi a wannan wata ta Rabi'u Sani din, a nan ne yake umurtan Shehu Aliyu Harazimi cewa ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani, ya masa izini cewa izini ne kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 1214. A nan gaba ɗaya Shehu Tijjani Allah sake ɗaukaka shi ya kai shi maƙamul Qurbaniyatul Uzma ɗin a garin Fas. A Fas ɗin nan lokacin miladiya tana da ainihin shekara 1810. A shekara ta 1217, a wannan lokaci a watan Safar, to nan ne Allah sake ɗaukaka shi ya kai shi maƙamin Katmiya. Hijira tana da 1217. Da aka tafi aka tafi shekara ta 1230, to nan ne lokacin da ainihin shi komai nasa ainihin tsaya, mana nan ne ainihin wafati. Wafatin Shehu Tijjani ya kasance a subahi ne na ranar Alhamis. Wata tana da ainihin kwana 17 a watan Shawwal. Shehu Tijjani bayan sallan asuba ya ambaci askaransa, ya karanta su, shine sai ya ɗan kishin gida, ya ɗan zauna, ya ɗan kwanta a ɗan gefe na dama. Daga nan ainihin ya nemi cewa a kawo masa ainihin ruwansa da ɗan abincinsa kamar yadda ya saba. Ya ɗan ci, ya ɗan sha, ya ɗan kishin gida, ya ɗan kwanta. To shi kenan daga nan ne ainihin komai ya tsaya, shine fasa'idatu ruhuhu alkarima. Ma'ana ruhinsa ya ɗauka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga rafiqul a'la. Dan haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da ainihin 'ya'ya, amma ainihin babban ɗan nasa da aka fi sani shine Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib. Da akwai ainihin wasu ɗin ma da muka faɗa ɗazu, wani ya rasu yana ƙarami. To haka dai abubuwan suka rinƙa kasancewa. A taƙaice kamar yadda muka faɗa, Shehu Tijjani mutum ne mai hali na gari, halaye na gari, kyauta da hali na gari, girma da girmamawa, duk al'amarinsa ne. Yawanci maganan walittakansa aka fi faɗa da sauransu, amma ba a faɗin cewa shi Shehu Tijjani ne babban mai dukiya ne. A cikin masu dukiyar ma a zamanin sa ainihin babban mai dukiya ne, dukiyar ma kuma irin ta zinariya. To ainihin kamar yadda kakansa yake kyauta, aka Shehu Tijjani ya kasance ainihin mai kyauta. Shi yasa ake sifanta kyautansu ma a ce kamar iska mai kaɗawa, a ce kamar ruwa mai zuba. Da Shehu Tijjani ainihin karimi ne, yana kuma ainihin karamci ba iyaka. To da kajin takaitawa dai shine ainihin ɗan tarihi na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Illa kuma kawai mun ji yanzu da yadda ya zamanto shi almajiri ne a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kaddama shi, ya ce ya amfanar da al'umma Ma'ana Shehu Tijjani ya ajiye babbar jami'a ne a nan duniya, wadda tun wancan lokaci kuma har yanzu ana nan ana yin ta har tashin alkiyama. A taƙaice mai ainihin wannan rubutu sai ce da kyawu ainihin mai bayani na ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani mai albarkan nan, mu ɗan ambaci ainihin tasirinta ga al'umma ta musulmi. Ana musulunci da musulmi duka sun amfana da makarantar da Shehu Tijjani ainihin ya kafa a tashin alkiyama. Da haka shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ainihin shine shugaba a cikin ɗariƙarsa, kuma sannan yana da ainihin manya-manyan almajirai wadda mai kashfin hijabi in ka gan shi littafin mujalladi haka kusan ainihin abun nan ya yi bayanin almajiransa. Da amma na sai aka kawo bayanin cewa Sayyidi Ibrahim Abdulkadir Rayyahi, mutumin ainihin Shehu na Tunas, almajirin Shehu Tijani, shi da kansa sai yake godiya ga Allah, ya ce alhamdulillah hadhihi tariqata Shaykh Abil Abbas At-Tijani radiyallahu anhu. Yaqulu ba'da al-isti'aza, Shehu Tijani shi ainihin Ibrahim Ar-Riyahi yake bayanin ɗariƙar Tijjaniya, ya ce ya ake yin ta, ya ce ainihin za ka zauna ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai basmala, sai kai astaghfirullah mi'a, ma'ana ainihin sai kai 100 daga istighfari, sai ka salatin annabi da kowane siga 100, amma dai salatul fati liman ulika tafi girma, sai kai la ilaha illallah 100. Ana yana lissafa mana lazumi yadda ake yin ta kenan. Za ka faɗi wannan bayan asuba, bayan nan kuma za ka yi irinsa da la'asar, istighfari 100, salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Saboda Allah din a Qur'ani cewa bil gudu wala sali wala takun minal ghafilin, Allah ya ce shi yasa shine lazumi ya fito ani a wannan wuri. Shi sai dai Ibrahim ar-Riyahi ya ci gaba da cewa bayan nan sai ka yi ainihin wazifa a cikin awa 24, ma'ana sai ka yi sau ɗaya. Inda safe da safe kuka ɗauka sai ku yi da safe, inda yamma da yamma sai ku yi da yamma, inda magariba da magariba a nan sai ku yi. Sannan ma sai da Ibrahim ar-Riyahi ya bayani cewa shi kuma in aka je wazifa, in aka isti'aza, aka yi basmala, aka karanta Fatiha, ce to istighfari za a yi, sai a ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai a yi 30. Sannan sai a salatul fatihin nan ainihin da aka ambata 50, sai la ilaha illallah 100, sai a karanta jawharatul kamali 12, shine ainihin alama sallallahu alaihi ala ainihin rahmatu zuwa ƙarshe. Yace to bayan wannan sai zikirin juma'a ne a sati, in a ran juma'a a yi zikirin juma'a bayan sallar la'asar, shi ko shine hailala. Hailala in ita ce wadda aka sani la ilaha illallah la ilaha illallah, za a rinka yin ta har zuwa ainihin ma'ana faɗuwar rana. Ana yin ta kuma ainihin jam'i. Idan laruri ya faru ba jam'i ba, mai yi shi ɗaya, wasu malamai suka ce ainihin 1,100, wasu 1,600 suka ce, wasu suka ce 1,200. To yanayi da yadda ya nuna. Amma su Shehu suna cewa kada a kasa awa ɗaya zikirin juma'a. Sannan mana shi ya fi ƙanƙanta ɗin kenan. To kuma gaskiya canjin yanayi da yadda muke ba ma samun wannan, sai ga wani sa'i da ƙyar muke minti 10, minti 15, to ba a cika yadda ake so. Aka ce in ya matsa ɗin ka haɗa shi da faɗuwar rana, ma'ana ka faro da wuri zuwa faɗuwar rana ɗin, aƙalla dai aka ce kar ka kasa awa ɗaya. Daga nan kuma wa'annan su ne askarai da ake ambatan su a ɗariƙa, ma'ana lazumi, wazifa, zikirin juma'a. Sannan sai mutum kuma ya ƙara nafilfilu wanda suka zo a littattafan ɗariƙa sun ce a nafilu. Shehu Tijjani ya yi bayani kamar ainihin inda yake cewa ainihin dukkan ainihin batijjani yana so ya cika batijjani a wajensa sai ya riƙe ainihin ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili ka rinƙa yin Shehu Tijjani ya sunanta shi wa ainihin almajiransa. A ana ganin in baka yin sa kamar ainihin baka cika ba. Haka karatun Alƙur'ani da wasu abubuwa da ake kusatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wannan ɗariƙa dai tana kusatar da bayi zuwa ga Allah, wadda ainihin iyakarta ta kai ka ainihin ta ajiye ka ha anta wa rabbuka wa anna ila rabbikal muntaha, ta kai ka ka san Allah. To amma ainihin hanyar da ake sanin Allah din shine ta hanyar wayannan askarai da aka ambata. Sannan wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani ta ɗaiɗaita ma'ana a Maghribul Aqsa zuwa ga Sharqul Awsat har Sharqul Aqsa duka, har nan Ifriqiya, ba inda bata je ba, ba inda bata watsu ba. Shi yasa zaka je ainihin Shehu ko ina ma ya je, inda musuluncin bai je ba ya kai, inda ainihin ya sami su musulunci ya sa su a ɗariƙa.
To menene tasirin ita wannan makaranta? Saboda riko da wannan ɗariƙa da suke yi mai albarka, ya ishe ka ita magani ce ga ainihin mabiyan ainihin shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Tana hana su shan ainihin wannan taba, tana hana su. Shehu Tijjani ya hana, sai ake cewa a'a, ya zauna bai zauna ba. Shine malamai suke cewa saboda karama ta tabbata, su masu yin ta ma sai su yi ta, amma sai su ce wai tana cutarwa, sai su rubuta. Za ka samu ainihin mutane mabiya Shehu Tijjani, su aikinsu ibada ne, sallah ne, ƙur'ani ne, amma ba za ka sami suna wannan shaye-shayen ba. In ga mutum yana danganta kansa da Shehu Tijjani, sannan kuma ce shi ɗan shaye-shaye ne, to ba shi ba mutumin Shehu Tijjani ba. Aikin almajiran Shehu Tijjani suna kiyaye farillai, farillan kuma salloli biyar nan da Allah ainihin ya faɗa. Za ka samu mabiya Shehu Tijjani, ka same su ainihin ba sa sallah ba, ba sa ba da sallah cikin lokaci, a yadda Allah ya faɗa haka suke yin ta. Aqimu sala, suna tsaye da ita. Fi waqtiha, suna yin ta a cikin lokaci. Shine ainihin inna salata kana nuna kitaban mawquta, a cikin lokaci suke yin ta, ba sa yin ta su kadai. Warka umma arraki, duk abin da Allah faɗan nan Shehu Tijjani ya koya musu, ko suna ainihin riƙe da ita, suna lura da ainihin rukunai da sharaɗai da ba da ita cikin jama'a na sunna, kamar yadda Allah ɗin ya faɗa, warka umar raki. Cikin ayyukan almajiran Shehu Tijjani, karatun Alƙur'ani mai girma. Shehu Tijjani ya sunnanta karanta ainihin Ƙur'ani ga ainihin muridansa, har ake cewa to za ka samu kowane da yadda suke ɗauka, amma mafi ƙarancin da Shehu Tijjani ce kar ka gaza izu 2 a rana. Aka ce ya gagara izu 1, ya gagara sura, ya gagara wasu ayoyi, kar da ya yi awa 24 baka karanta Alƙur'ani ba. To nan ma ana cewa in baka yi wannan ba, baka cika ba. Kai ba Tijjani ne amma ba cikakke ba, in baka qiyamul laili, in baka karatun Alƙur'ani. Don haka almajiran Shehu Tijjani masu karatun Qur'ani ne ana al-laili wa atrafan nahar. Sannan zaka samu ainihin a ƙarƙashin muridi, zaka samu ainihin malaman Qur'ani, alramomi da gonaye suna koyar da ainihin Qur'ani din. Zaka samu suna saukewa a sati, wasu in suna da iko, wasu kuma ainihin sati 3, wasu kuma ainihin wata, sai dai sun yi riko da wannan Alƙur'ani din. To shi yasa mafi ƙarancin Shehu Tijjani ce to kada dai ya kasa izu 2 kan. Kuma kowa da yadda suka riƙe, wasu bayan sallan magariba ne, wasu ainihin suna ɗaiɗaita karatun ƙur'anin su a garuruka daban-daban. Ba da za ka je ka samu dai ga gidan ainihin shehi ne ko ga zawiya ce a ce kuma ba a makaranta ba, suna haɗe, daman ba a raba su. A don haka za a samu da yawa daga adadin ainihin makarantun ƙur'ani a cikin al'umma ta musulmai da ainihin mahaddata, to Tijjanawa ne. Akan ainihin sabilil misal ɗin, ga sunan kaca-kaca daga can gidan Shehu Ibrahim har zuwa ga ainihin ka shigo nan Najeriya, amma da Shehu Ɗaro ke faɗa da cewa sai an tafi gari ina, sai an tafi gari ina, sai ana ƙirga mahaddata ɗin, har yana faɗan mahaddatan garin Bauchi. Ya ce to yau kuma fa, ya to duk ainihin karamar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, karamar Shehu Tijjani, abun ya ɗaiɗaita, ya dawo ainihin ana ta kama makarantun, ana samun mahaddata ɗin ba iyaka. Don haka Shehu Tijjani ya kafa mana halaye masu kyawu maɗaukaka a al'ummar musulmai duk gabaki ɗai. Wannan ainihin makaranta tasa mai albarka ta ainihin dasa halaye masu kyau, ta yaƙi zukata, ta ainihin hana zukata ainihin munanan ainihin halaye da abubuwa makaskanta, ta sa musu ainihin zaɓaɓɓun abubuwa ainihin a zukatansu suna ta aikatawa. Sai ka ga a ciki dai shagala da ainihin sallah ɗin da zikiri ɗin da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da kyautata ainihin zamantakewa, soyayya tsakanin yan uwa, Shehu Tijjani ya dasa ta. Ɗan uwantaka, Shehu Tijjani ainihin ya haɗa ɗan uwantaka, ya sunanta mana ainihin ziyarta juna, kuma aishi fillahi lillahi a wurare ainihin daban-daban. Duk wannan makaranta Shehu Tijjani bata bar mana ainihin komai ba. To me ya saurar da mu? Sai ainihin aiki kawai. A taƙaice Shehu Tijjani ya shajja a jama'a ko ɗariƙan nan ta zaburar da mabiyanta cikin neman ilimi. Shi dama ainihin al'ilmu ɗin shine huwal imam, shine jagaba. To a cikin yanzu tarihinsa ɗin mun ji sun taso sa yadda ke gwagwarmaya da neman ilimi, لأنه منذ صغره رأينا كيف اشتهر في تدريس الأمة الإسلامية في جميع مجال العلوم الشريعة، خصوصا علم التفسير والحديث النبوي. ومما يدل على ذلك قوله على اشتهر في الأمة الإسلامية. Cikin wannan tarihi na Shehu Tijani, ai mun ji cewa malamin tafsiri a ƙasashen duniya tafi ke karantarwa da hadisin annabi da sauransu. Bayan shi ya karanta kuma yake karantarwa, kuma koya wa ainihin almajiransu su ci gaba da yi. To shine kuma zai zama to karama. Shehu Tijani sai ya faɗi wata magana wadda ta gajiyar da dukkan duniya, cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Idan ainihin kuka ji ainihin wani abu a garin an ce ni na faɗa, to ku ainihin gwada shi, ku yi mizaninsa da mizanin shari'a. Fama wa faƙa, abun da daidai da shi, fa ku zuhu, ku riƙe shi. Wa ma kana ba abun da ya saba masa, to kuma fatru, ku bar shi. Yau da sai ba da wannan ainihin ma'auni, ya ce da shi za a rinƙa mizani. To a nan Shehu Tijjani yana nuni ne cewa al'umma sa mabiyansa su zabura, su tashi su nemi ilimi din, sannan kuma su yi aiki da shi. Shine yushiru ala nahli ittiba'ihi fi talabi al-ilmi wal amali bihi, li'anna al-insana la yuzinu shay'an fi shari'a fi shari'ati al-islamiyyah illa ba'da an kana mutamakkina fil ulum shari'a. Sai ka zamanto mutamakkini a ilimin, sannan kake da ikon ka ɗauko ainihin ma'aunin ka zo ka gwada. In baka da shi, kaga ba da za a yi. Don haka wannan duka yana nuna mana tasiri na makarantar Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu a ainihin fage na ilimi a garurukan ainihin duniya. A ƙarshen ƙarshe kuma Shehu Tijjani ainihin ya umarci al'ummarsa su riƙo da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ainihin shi warisin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗi a diwaninsa: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu Ibrahim ya yi bayanin cewa idan annabi ainihin a cikin tafiya ya tafi, to ni ko ina bin sa a baya, yana takawa ina baya, bana zuwa inda ya da shi, bana wuce annabi. Idan na ga ya sauka ainihin da daidai da rana ɗaya, to na san tafiya ta gaban mai nisa ne, sai in yi baya. Ma'ana Shehu Ibrahim yake cewa ni ban daidaita da ainihin annabi ba ma, balle in wuce shi. Yana gaba ne kawai, ina baya. Idan ainihin na ga ya sauke kaya, to sai in tsaya daga can, bana iso shi, balle ma ainihin in wuce shi. A takaicin takaitawa dai, wannan shine ainihin makarantar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda shine ake cewa kuma ainihin tasawuf. Tasawuf malamai sun masa ainihin bayani iri-iri da yadda suka fasara. A taƙaice dai ainihin ya kasance ainihin zuciyar bawa ta wanku, ma'ana ba abin da ya zauna a ciki sai Allah subhanahu wataala, da ita yake gani, da yake komai. To shikenan, shine ya samu safa. Sun masa fasara iri-iri da zaka sai a ce shi ainihin mai aikata abu sai a ce sufi sunansa. Sunan ainihin wannan matafiyar ko sai a ce sufiya, matafiyan ainihin sufaye. To malaman duniya sun yi fasara iri-iri a kai. Domin ba abun da ya saura ainihin sai mu iyakacin ƙoƙari mu ga ainihin muna kwatantawa. Ba ka isa ainihin ka ce ka samu hakikan abun ba da haka, amma sai mutane su kwatanta. Ala ayi halin, dukkan ainihin sirri kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma yadda muka gani a nan, duk abu yana nan a cikin waɗannan ayyuka da muke na yau da kullum ɗin nan. Kowane ainihin mutum ya tsaya ya lura da sallarsa biyar ta yi kyawu tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yadda annabi ya faɗa cewa sahabbai idan ainihin akwai kogi a ƙofar ɗayanku, kullum sai ya wanka sau biyar. Sahabbai, ina tambayan ku, akwai dauɗa da za su saura a jikinsa? Sahabbai suka ce a babu. Ya ce to haka sallah biyar ɗin nan take, kowa lura da ita to babu shi ba dauɗa. Da haka mutumi ba Tijjani lura da sallarsa. Yanzu na an faɗa, ka yi sallar nan cikin ainihin lokaci, ka yi sallar nan cikin mutane. Wannan shine aikin Shehu Tijjani, shine aikin Shehu Ibrahim, shine kuma aikin sauran halifofinsu suka ɗora mutane a kai. Nan Shehu Ibrahim kuma zai ce to babban sirri kuma alazumi da wazifa da zikirin juma'a na duk sirrorin a nan suke. Kada mutum ya rinka neman wani sirrin ainihin a wani wuri, ba an hana ba, amma su kan ya zamanto su ne foundation ɗinka. Sallah biyar ɗin nan ka lura da ita, ka yi ta cikin lokaci, ka yi ta cikin jama'a, ba wata take wuce ka. Sannan ainihin kullum lazuminka lami lafiya safe da yamma, wazifar ka kullum kana yi ainihin jam'an, kana yin jam'i, zikirin juma'a kullum kana yi. To nan ɗin shine foundation yayi kyau. To daga nan duk abin da kake nema ya zamanto shine foundation kenan.
A don haka muna ainihin nasiha gare mu samu sai ga abubuwa ba su ainihin inganta ba. Da yake ainihin lokaci ya ɗan ja, mun ce dama za mu taƙaita, da an za mu tsaya ainihin a nan. Cikin ɗan abin da muka faɗa ɗin za mu ba a zama Malam Abdullahi ta'aliki ko da ɗaya biyu, daga nan sai ainihin mu yi addu'a. Malam Abdullahi, bismillah.
Allah ta'ala barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan taro da aka yi akan maulidin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Duk abin da ya kamata a faɗa shi Halifa ya karanta mana a cikin wannan maƙala. Ma'ana dai ta'liqin da zan yi shine an ji dai tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu yadda ya taso da duk irin gwagwarmaya da yi, to haka ake son kowane batijjani ya zama. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taso ya haddace Qur'ani tun yana shekara 7. Wa hafizal Qur'ana fi 7 sinin an shekihi al-alimi ziddin al-matin. An ce ya haddace Qur'ani tun yana shekara 7. A wannan lokacin ne ma wasu ake kai su makaranta, to shi tun lokacin har ya haddace. Sannan ya ci gaba da karatuttuka na tajwidi da duk ilimin da ya shafi Qur'ani. Bayan nan kuma ya shagala da neman ilmai. Wa ba da zashtagala bil ulumi faja'ala al-ghami da kal mafhumi. Sai zama yana ta neman ilimi, yana ta neman ilimi, har ma ilimin da ake ganin sa mai wahala shi sai mai da shi ba mai wahala ba. Zuwa ake a taru in yana ba da fatawa. Har ma lokaci aka ce in yana ba da fatawa ma manyan malamai ma da suke gane abin da yake faɗa, balle wanda ba su ba. Daga baya kuma ya zo ya yi ta zirga-zirga, sun martaƙar himmatuhu aliyya ila ittiba'i sadati sufiya. Ya gama waɗannan karatu na zahiri, sai zo kuma yana neman abun da yake wajen waliyai. Dama wannan addinin a haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abu Huraira, Abu Huraira ya gaya mana a cikin hadisi a cikin Bukhari. Abu Huraira ya ce hafistu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi a aini fa amma haduhuma fa basastuhu wa amma al-akhir falau basastuhu qudiya hadha al-bal'um. Haka sayyidina Abu Huraira ya ce ya karɓi ilimi iri biyu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na farko na shari'a ne yana iya gaya wa kowa, ya ce amma ɗayan ba kowa yake gaya wa ba. Ba mamaki wasu in ya gaya musu ma sai su halatta jinin su ce ya ridda. Kuma addini ne, ilimi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irinsa ne wanda daga ƙarshe Shehu Tijjani yayi ta nema ɗin nan. Shine wanda yawanci yanzu mutane ba su sani ba, musamman wanda suke ganin kamar sun san hadisi, sun san kaza. Ya kamata su lura da irin wannan magana da aka yi. Dole ba wai iya abin da yake bayyanan nan kawai shine ilimi ya ƙare ba. A'a, akwai wani abu. Saboda haka wannan abin da sai na Abu Hurairah ya faɗa shine wanda waliyai kuma suka sani. A kansa kuma suke ta ya haɗawa suke koya mutane. Duka ilimi ne daga Allah, ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. To wannan shine abin da ake neman ɗan uwa su tsaya a kai. Idan ka taso akan wannan ɗariƙa, to ka gabatar da ta'allum, neman ilimi, kar ka tsaya. Saboda musamman kun ga yanzu zamanin da muke ciki, abin da muke yi din ma gashi wanda ake ganin ma sanannen ma yanzu ana inkarin sa. Abin da aka sani din ma ana inkarin sa. Sai ga ka faɗi abu a ce wai surutu kawai ake yi, wai ba a ba su hujja ba. To ai ba iya Bukhari da Muslim da sauran su yayi ba shikenan iya ilimi ya kare ba. Akwai abubuwa da yawa abin da Annabi ya faɗa suna da yawa. Abin da yake cikin Bukhari da Muslim duk hadisan guda nawa ne? Fa fi kilaihi ma bila takrari 4000 bi kulfin jari fa aka ce. To iya hadisi 4000 nan 4000 shikenan magana ya kare kenan. In ba takrar 4000 ne, inda takrar ne ake cewa 8000. To iya su magana ta kare ko sauran littattafan shikenan. Akwai abubuwa da yawa wanda ilimi ne na addini yana nan a hannun bayan Allah. Irin su Huzaifa ibn al-Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi ya keɓance shi da wasu ilmai, ko har yana gaya masa munafukai ma duk ya san su. Har sai na Umar yana tambayan sa, wannan ilmin annabi ya gaya wa kowa ne? Me yasa? Saboda kowa akwai abin da aka keɓance shi da shi. Saboda haka haka ilmin addini yake. Amma su suna ɗauka cewa wai duk abin da ba sani wa addini ba ne. Waye yake da wannan matsayin? Ai addini ya fi ƙarfin haka. Idan mutum ya fara karatu ne ya je mataki na farko a ilimi, sai ya dinga ganin kamar ya san komai, kuma ba haka ba ne. Imamu Gazali ya ce hawa hawa ne ilimi. Al'alimu iza balagal shibra al-awwala takabbara, wa iza balaga shibra saniya tawada'a, wa iza balaga shibra salisa yarifu annahu la ya'lamu shay'an. Haka ba abun yake. Yace in ka fara karatu ne kaɗan yi kaɗan sai ka dinga girman kai, da an faɗa baka ce wannan bai inganta ba, ba hadisi babu shi, ka ɗauka ka gama da hadisai. To yanzu ka fara karatu, amma in ka yi nisa kaɗan ya ce to za ka yi tawadu'i, saboda za ka ga ashe akwai abu da yawa wanda baka sani ba, abin da ka sani kaɗan ne. Yace to in ka kai mataki na uku a ilimi kuma Nan kan ma sai ka dawo kana cewa wallahu alam, wallahu. Sai ga babban malami ya rubuta mujalladai da yawa, amma sai ce wallahu alam. Ma'ana shi ya faɗa abin da ya sani, ba fa komai ya sani ba. Amma yanzu matasa sun taso sun fara karatu kaɗan, sai su dinga yanke hukunci wa addini. Su je wali ya faɗi ce ƙarya ne, ba haka ba ne, kaza kaza. Zamanin da muke ciki ba kenan. Saboda haka dole ƴan uwa mu tashi mu yi karatu sosai saboda mu kare wannan tafiya. Wannan tafiya hanya ce ta Allah, ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba wa Shehu Tijjani wannan abun, kuma ya faɗa tun a zamaninsa, ba abin da ba faɗa ba cewa Katimul Auliya zai zo. Hakimu Tirmizi ya faɗa cewa lallai akwai wani shugaban waliyai da ake kiransa Katimul Auliya. Ya yi magana da yawa a kansa, malamai da suka biyo baya sun yi magana a kansa, an yi ta sifanta shi, har an faɗi ma cewa daman a Maghrib za a same shi. To da yake su wasu da yawa ba san irin wannan ba, shi yasa suke ƙaryatawa. Saboda haka lallai wajibi ne musamman mu mu tashi mu yi karatu mai yawa saboda mu kare wannan tafiya. Muna gani yanzu ana ta tafiya, ana ta cire mutane, ana kore mutane, kuma shine alkhairin idan mutum ya je lahira ba da irin wannan ba zai asara ƙwarai da gaske. Shehu Tijjani ya ce in aka yi tashin alkiyama duk wanda bai shiga ɗariƙa ba zai yi nadama. Ya ce wanda yake cikin ma zai yi da na sani, wanda yake cikin ma ba, shi wanda bai yi ba kan zai yi nadama, zai ga ayya shi ya yi asara. Wanda yake ciki kuma ba zai ga ai da ya yi himma sosai, ashe da zai samu abu da yawa. Amma ana taƙaita himma sai ga abun da ake yi bai da yawa. Saboda haka mu tsaya sosai, musamman abun da aka gaya mana na ƙarshe ƙarshen nan cewa wannan tafiya tafiya ce ta Allah da Annabi, ka zama kana tafiya akan yadda aka sani. Muna ganin wasu kan fito daga from nowhere, ba mu san inda suka zo ba, amma sai ga suna cewa abu kaza shine ɗariƙa, abu kaza shine faida, wanda kuma ba haka aka sani ba. Shi faidan nan da Tijjaniya nan duk a wajen malamai aka karɓa. Akwai shehu ne duk inda ka je gari zaka same su, su suka je wajen malaman su suka karɓa wajen malaman su har zuwa kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka wanda ya zo ya ce maka yin ainihin sallah ba dole ba ko duk abu na sako zai yi, to kar ka yi da wannan, ba ɗariƙa ba ne. Shehu Tijjani ba a san shi da wannan ba, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba a san shi da haka ba, haka halifofinsa ba a san su akan haka ba. Saboda haka waɗannan halifofin mu bi su akan hanyar nan, ita ce hanyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Mu tsaya ƙwarai da gaske, kar a ringa samun matsaloli. An kawo ɗariƙa ne don a gyara zuciya. Zuciyarka kuma in ta yi kyau, to halayenka da mu'amalarka da ɗabi'unka za su yi kyau. In ka ga mu'amalarka tana da matsala, to fa ina ji lazimin ne baya karɓuwa kenan. Wazifa da kake ba ta karɓuwa. Saboda zaka ga yanzu ana zaune ana wazifa, ga mutum ya buɗe waya yana ta scrolling, yana ta wai wazifa yake. Yanzu wannan sai an gama yayi wazifan nan ta karɓu, kai ma zaka yanke marukunci, ba sai an je ko ina. Saboda haka dole sai an yi abun yadda yake, nan ne fa za a gyaru. Shi Shehu ya ce salahu ahibba'i yaluhu li mufsirin, ya ce gyaruwan masoyansa mabiyansa a bayyane yake. To yanzu abun haka yake. Da an ce ana sifanta mana wai batijjani shine wanda in ya ga tsintuwa ma baya ɗauka akan hanya, akan hanya ba. Amma yanzu ga bin abu ake cikin lunguna, cikin gurare ana neman. Ko da shehunanmu da malamanmu in aka zo aka kawo musu kuɗi irin na 'yan siyasan nan, sai ga suna tsoron su. A nan gidan mun sani ana gaya mana mu duba an ce ta tari ya kawo masa wani hadiya, da ya zo sai ya ce kai shi bare ce wannan kuɗin, shi gonar sannan ta ishe shi, amma abin da za a yi yanzu a yi siminti a cikin gidan nan, wannan siminti ake gani a ringa taka, wai a taka kuɗin. Yanzu mu haka muke yi, sai ga nema ake yi ka tafi nan sai an kira ka, in ba kira ka ba ka ce wanda wani ya min hasada, ya kamata ya kira ni gidan gwamnati, an yi kira bai gaya min. Haka ba ke yanzu. Kuma wai mu ne Tijjanan ko wasu ma su ce su ne muƙaddaman ba. To an canja abun ne ba a canja shi ba, mu ne fa muka canja ba. Saboda haka gaskiya mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara. Ita wannan duniya ba wani abu ne, iya rabonka ba za ka same shi. Yadda shehunan nan suka tsaya suka yi jajirce, ya kamata mu ma mu tsaya. Amma yanzu ana samun matsaloli, saboda haka mu gyara. In muka gyara to za mu tafi akan yadda ake so. Allah ya tabbatar da mu akai, Allah ya sa mu gyara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Ka iso ka zo. To da ma sai an yi kamar da aka bayani.
Bismillah.
Ɗariƙa ce a ta soyayya da abin makaranta da ƙaunar juna da su da juna.
Na'am.
Da ke mai yana ciki.
Mulana.
Ana mutane kada da yake shagala da kiwon da ƙaru duka damuwa da ainihin zama an duka juna da kamfur wanda abubuwa da ba na tafiya yadda ake so.
Na'am.
Kuma dukkan hanyar ibada ana so ana da yi.
Mulana, okay.
Ibada ba mai ba inda take.
Don haka jama'a ƙaunaci juna, a tausaya juna, ainihin taimaki juna, wanda shine halin ita wannan ɗariƙa, shine halin Shehu Tijjani, shine kuma halin Shehu Ibrahim, shine kuma dukkan ainihin dai inda aka ɗauko. Kamar yadda ainihin malaman suke faɗa, dukkan shehunan nan halin annabi ne da su, da ainihin kyauta da taimakawa jama'a da sauransu. Da haka muna fatan subhanahu ta'ala ya riko da zukatanmu, ya ainihin taimake mu, ya kama hannayenmu, ya sada mu ainihin da daidai. Da dama ma mu za mu kira ka ka gode wa jama'a da ainihin halarta da sauraro. In akwai wani abu da kake so ka faɗa ma, ka faɗi ko kalma ɗaya biyu.
Alhamdulillah, muna godiya wa Allah tabaraka ta'ala da ya nufe mu da wannan alkhairi. Jagoran wannan alkhairi kuma shine mamulan mu Shehu Modibo Tukur radiyallahu ta'ala anhu. Allah ƙara masa karama, Allah ƙara wa zuriyarsa albarka. Da na so na yi tambaya ne, sai khalifa ya tsaye da ni kan cewa me zai hana irin wannan zaman, in dai ba zaman to kaman su magabata sun ce dole sai an yi shi da daddare ba, kuma ga yanda daren ya zama, ko za a samu wani lokaci wanda zai dan fi haka faɗi sosai saboda fa'idar ta game. To amma dai ala ayi halin, abin da ya shafi Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu da Maulan mu Shehu Ibrahim, duk iyayen da aka ba da lokacin ba zai isa ba. To amma an yi magana muhimmai da yawa, inda kuma khalifa yana nesa, inda aka mu da muke nan ne ba damuwa, ko 10 muka kai ma ba damuwa. To amma saboda shi inda yake da nisa, dole ne a takaita duk abubuwan da za a takaita. Kamar yadda ya faɗa kafin godiya ɗin, muna musu godiya su a halin Shehu Modibo Tukur da suka tsaya akan ainihin wannan turba da suka samu ainihin shi mahaifinmu, shi jagoranmu. A gaskiya muna musu godiya, kuma muna bayyana farin cikinmu kan cewa wallahi suna tafiya kan hanya daidai da ta dace a ƙoƙarinsu na faɗakar da mutane abin da zai amfane mu duniya da lahira. Allah saka musu alkhairi. Duka wannan alkhairi kuma zai tafi wurin Modibbo ne. Allah haɗa mu da shi a can inda ake so a haɗu da su ɗin, ya nuna mu ya ce duka wayannan nawa ne fa, ku shiga kawai. Allah sa. Nasihar da shi Hafiz Dr. Alarm Abdullahi ya mana akan riko da ɗariƙar Shehu Tijani, alhamdulillah, Allah na gani ko ɗazu da yamma sai da muka tattauna akan wayannan abubuwa cewa Modibo dai alhamdulillah a cikin mako wanda suka zauna da shi, suka yi wazifa da shi a wannan wuri, kuma ainihin da sahabbansa da sauran almajiransa da wanda suka biyo baya. Hafiz ya yi magana kan cewa zaka ga mutum yana wazifa amma kuma yana taɓe-taɓen waya. Wallahi ba huduri a cikin ainihin wazifarsa, ba huduri a ciki. Kuma magabatanmu nan wallahi ba su yi ba. Kuma ana ba da kisa cewa Maulan Shehu Ibrahim wataran da ya fito zai tafiya, sai iske wani ya tsaya yake roƙon Shehu cewa don Allah Shehu ya masa lif. Shehu ya tsaya da mota aka masa lif. Da aka masa lif aka zo sauka sai ce da Allah Shehu mun je lahira ma kamin haka. Shehu ya ce a to amma da sharaɗi fa an same ka akan hanya. Wani karatu ne mai yawa a nan wurin. Kamar yadda ya faɗa cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman wal masiru ba'idu. Ah, Maulana Shehu Ibrahim bai shige ba, bai zo daidai ba ma balle shige, ina bi yake yi. To ba zai yiwu ba ka karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da ƙa'idodi da sharuɗa, sai ka ɗan yi masa wani gyara, wallahi gyaran nan zamewa ne. Na faɗa nan wurin nace mun yi wazifa da Shehu Modibo radiyallahu ta'ala anhu da sahabbansa, musamman khalifansa Shehu Umaru Shimel, su Baffa Kalilu, su Baffa Kuna da makamantansu. Ana idar da komi, Modibo yana hawa buzu, duk za su zo su kewaye su, za su zo su kewaye shi. Wallahi ba sa da su jifari ɗaya ya tsere musu. Amma sai ka ga mu yanzu wai mutum yana da wani laziminsa, wai yana da wani jalabi, wai yana da wani jalabi da dafa'i. Wallahi jalabin ba zai yi ba, za ka samu haske ba. Shi sa muke ta bugawa muna kwankwasa mu ga ba a buɗe ba, saboda ba ma tafiya akan wannan turba. Kuma Shehu yanzu gashi nan an rama a nan gurin ya faɗa, su duk abin da yake ɗaukan hankalin mutum a duniya ɗin nan wallahi sun yi watsi da shi. Zuwa abun yake samun su wallahi suna gudu. Mu kuma yanzu nemowa muke. Eh, a gargala ba za a samu ba, zaki ba za a samu ba. Saboda haka mu tsaya yadda muka ga sun yi mu yi. Kalifan Shehu Manzo Allah ƙara musu rahama, dukansu sun tafi. Wataran mu biyu ya taɓa gaya mini, yana tambaya na kalifan Modibo, ya ce mini ya khalifa, na ce alhamdulillah khalifa lafiyansu kalau. Ya ce yana ba da karatu, na ce yana ba ruwa, idan mu kasala ta hana mu. Ya ce ba ku sani ba ne Musa, Sai ce wannan mutumin da kuke ganin sa, kalifan Shehu Modibo Tukur, wallahi sai dai ga mai aka ce a kurkusa nan ban ga mutumin da zaka kawo masa wani fanni bai da abun faɗa a cikin fannin mu. Shehu Umaru Shimel ba a wurin wa samu? Ba almajirin Modibo ba ne? Almajirin Modibo ne, a gun ya samu, kuma haka yi ta bin Modibo. To mu yanzu haka muke bi din? Ba haka ba ne. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Ai ba gode wa jama'a za mu yi ba, ai ku za mu gode wa, ko ba haka ba ne jama'a? Ku za mu gode wa, ku da kuka ba da lokacin ku, kun yi karatu kuma ba ku kunshe ba, kuka zo kuna faɗakar da mutane. Wanda ya ji ya ji ya tsira, wanda ya zaɓi son zuciyarsa shikenan, ko ba haka ba ne? Shi ya sani. Abubuwa an faɗe su da yawa wanda suke da buƙatan wayar da kan mutane, amma wallahi ba lokaci, sai dai mun gode wa Allah akan wannan. Dan uwa kuma da aka yi wannan kira, suka yi ƙoƙari, suka yi tattaki, suka zo, abinda muka ji daga gare su Allah amfanar da mu duniya da lahira. Allah shirye mu, ya shirya mana zuriyar mu, su karfafe su, ya ƙara musu tsawon kwana na alkhairi, su yi ta mana, su yi ta mana. Khalifa ya ƙara kamar shekara 80 nan gaba da to aje to yayi 60, to yayi 60 da shikenan, ko ba haka ba ne? Ku yi ta sha. Allah saka da alkhairi. Mun gode wa jama'a wanda ya zo nan wurin, Allah mai da shi lafiya. Sannan muna roƙon addu'a wa shi yayansu Alhaji Umaru Bojude, sarkin malaman Bojude. Muna roƙa masa addu'a halin da yake ciki, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba mu lafiya. Malam Abdurrahim zai mana addu'a ta farko, sai Malam Naziru Bashiru, sai kuma ainihin Malam Musa almajirin shi khalifa din. Allah saka mutane da alkhairi, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Karbakallahu Malam Abdurrahim, bismillah. Fatiha ma salatul Fatih. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Zai iso. Amin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh, haka ne, to haka ne, gaskiya ne. Allah ba shi lafiya, za a yi so duka. Al-Fatiha. Nan mai mana addu'a ta biyu shine Malam Naziru Bashir. Bismillah. Da marasa lafiya wanda suka ba su lafiya, marasa lafiya mu gaba ɗaya duka, marasa. Gwana. Ai, afwan. Wannan ba faɗanka ba ne, ta khalifa ne kira, khalifa ne kira ne ya sunan. Sunan ranar ranar. Swat ya shafi ya mu ya shafi ya mu ya shafi ya shafi ya shafi. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله رسول الله كفوا بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا بسم الله كفوا بسم الله كفوا بسم الله كفوا الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الكاتم صلى قدر ودار اللهم صل على سيدنا محمد. Eh to kafa ɗaya. No, no, no. Don kafa ɗaya. Allahumma salli. Amin ɗin ka dai. Alhamdulillah. Garo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alladhi la ziratika. Amin. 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 Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. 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 Al-Fatiha. Fatiha ma salatul Fatiha. Malam Musa. Malam Musa Khalifa, bismillah. Amin. Musannu. Amin. A'a. Wai Malam Naziru ya ce wai me kake sauri haka, wai 12 ya kamata ka gaya yana da mota ne.
Ka magana ai magana jira ne samu 1% caji.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Zakirun Allah, zakirun Allah, zakirun Allah. Da na jama'ar ka duka Allah shi karɓa, Allah shi karɓa.
Ƙara lafiya.
Ya Maulana himma.
Alhamdulillah.
Ya hidima. Ya gajiya. Ya gajiya himma.